Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin siyasa, saboda sai mun biya hankali, ɗan yaron ya ansa sunansa Don, yana da masifar kuɗi. Ina ga wanda ya gabata ana muka dakata, na gode sosai. Na san za a nemi ma'aikata, to za mu tura mutanenmu inda idan sun samu aiki a cikin gidan, kun ga shi kenan sai mu fara gudanar da yaƙin mu cikin sauƙi, saboda za mu dinga samun rahotanni komai na cikin gidan. Sannan zan tura ɗana Abdulkarim ya je gidan, zan haɗa wani filan wanda Abdulkarim zai samu zama a cikin gidan, shi ma da shi ne za mu sami cikakken sanin waye shi Don ɗin. Duk wanda ya shiga hanyar Alhaji Sambo, to wallahi sai ya nemi mutuwa akan rayuwa. Shi wannan miliyan 100 ɗin sai ta jawo masa asarar miliyan 1000. Sannan mu tura shi inda muka tura dubban jama'a, kamar yadda muka share babin Alhaji Ismail har da ɗan shi, to babu wanda zai tokare mana wuya. Wata irin dariya suka sake. La sarki rayuwa. Don yana shiga ya nufi toilet, wanka ya yi haɗi da alwala, sannan ya fito, farar lafiya ya sa, ya shimfiɗa abun sallah. Sallah magariba da isha'i ya yi, dan yau bai samu zuwa masallaci ba. Bayan ya yi lazumi, sannan ya koma kan bed. Kwanciya ya yi, fuskar shi na kallon sama. Kallon fuskar Kausar yake yi a lokacin da kukanta ya tsananta. Rufe idanun shi ya yi, cikin zuciyar shi ya ce, "Ashe haka macen da aka yi wa fyaɗe take kasancewa cikin baƙin ciki? Ina makomar yarinyar da ƙaddara ta kai ni cutar da ita? Wani hali take ciki? Allah ka agaza mata, Allah ka sa inganta in nemi gafaranta." Amira daidai bakin falon Kausar ta tsaya don gyara tsayuwarta ta yi, sannan ta shiga. Cikin sa'a babu kowa a falo. Cikin sauri ta nufi bedroom ɗinta. Tana shiga ta buɗe kayan cikinta, ta ɗaura tawul, ta shiga toilet, ta sakar wa kanta ruwa. Ta yi wani irin abun ban tausayi. Tunanin yadda Don zai ɗauki wannan lamarin ta shiga yi gaba ɗaya. Ta gama sarewa, musamman da ta ga bai ce mata komai ba a kan zancen. Tsayin lokaci sannan Kausar ta fito nata kintsawa, ta tada sallah. Daidai lokacin Momi ta leƙo bedroom ɗin nata. Ganin tana sallah ya sa Momi cewa, "Ki same ni a bedroom ɗin na idan kin idar." Wannan kenan. Cikin kinsa salo Siyama ta turo door ɗin bedroom ɗin Don, ta ce, "Assalamu alaikum, my baby." Kallon shi take yi sosai, ganin tabbas idan idon shi biyu amma bai amsa ba yasa ta irasa shiga. Shi ko Don bai san ma ta shiga ba, yana can duniyar tunani. Zama ta yi kusa da shi, sanye take da wata rigan bacci iya gwiwa, gata marar hannu. Cikin kisa ta ɗauko da bakinta ta hura mashi iska ta yi cikin idanun shi. Cikin ɓacin rai yake ya kai duban shi gare ta. Wani irin kallo ya yi mata, ya ja tsaki, ya juya mata baya. Wata irin murya ta ce, "Haba baby, ka tashi mu je kai bacci." Shiru, babu amsa. Tashi ta yi ta nufi makunnin wuta, kashe wutar ta yi, sannan ta dawo. Hawa saman bed ɗin ta yi, rungumo shi ta yi ta baya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Baby, me yasa kake share ni ne? Haba, ka sani fa kai ne farin ciki na. Tun kafin na san kai ne kai ɗan uwana ne, na ji ina son ka. Dan Allah, dan Allah ka saki jikinka da ni. Ka ji mijina? Ya kamata mu sauke haƙƙin junanmu a wannan lokacin. Baby, wallahi ina son ka." Dakatar da ita yayi da faɗin, "Ke wai ya ce miki ina buƙatar mace ta raɓe ni? To bari ki ji, ni Don, duk duniya babu wanda na tsana kamar mace. Mace ɗaya nake ragawa a yanzu, amma kuma mahaifiyata ba na buƙatar ganinta, balle ke. Na sanar da ke ne tun a Sudan akan ki janye maganar aure na, amma kika ƙi ji. Don haka dole ki ɗauki duk wani hali nawa. Idan kuma ba za ki iya ba, to ga hanya, fitar min daga bedroom ɗina." Cikin kuka Siyama ta ce, "Wace mace ce kake ragawa bayan ka ce ko mahaifiyarka ba ka son gani? Wallahi baka isa ka yi tarayya da wata mace ba idan ba ni ba. Idan kuwa na gani, to wallahi sai na kashe ta. Babu wadda ta isa mu yi tarayya da ita a gunka, duk duniya babu ita. Kuma ba zan fita daga bedroom ɗin nan ba, ai ina da haƙƙi a kanka. Ya kake so na yi? Kowace kake so in je in nemi maza? To wallahi baka isa ba."
Tashi yayi a fusace ya jawo ta jikin shi cikin zafin rai ya ce, "Ke wace irin mace ce? Ke da kanki kike kawo kanki gurin namiji, to ba zan iya aikata abin da kike buƙata ba, sai dai ki yadda za ki yi." Tura ta yayi ta kusa faɗuwa ƙasa. Cikin ɓacin rai ta miƙe a shagwaɓe ta ce, "Haba baby, kar ka jefa ni a cikin halaka, don Allah ka yi biyayya wa umarnin Abba." Girgiza kai Don ya ce, "Umarni ko? To zan yi, bari in gani." Jawo ta ya cikin mugunta ya saka bakin shi cikin nata, wani irin mugun kiss ya shiga sakar mata. Cikin ƙarfin hali ta shiga mayar mai. Cire rigan jikinta ya yi, wani irin murza yake ma nononta. Cikin azaba Siyama ta ce, "Don Allah Don, ka sassauta min mana." Cikin muryan shi mai cike da izza ya ce, "Haba, tun yanzu? Ai haƙƙina nake buƙata. Ina da ikon yin yadda na ga dama, sannan na bari a lokacin da na ga dama. Don haka daga yanzu har asuba muna sauke haƙƙin junanmu ne, ko ba haka ba?" Ci gaba ya da murza ta tun Siyama na daurewa har ya kai ta saka mai kuka. Amma ko sauraron ta bai yi ba, sai da ya ji an fara kiran sallan farko sannan ya rabu da ita. Amma duk da haka bai kusance ta ba, murza kawai ta sha. Tashi yayi ya shiga toilet ya yi alwala, sallar nafila ya tada kafin a shiga masallaci. Har lokacin Siyama ta kasa ko motsi saboda duk ilahirin jikinta ciwo yake mata. Bayan ya idar ya tashi zai fita masallaci, cikin dakakkiyar murya ya ce, "Ki bar min bedroom ɗin nan kafin na dawo, idan kuma ba haka ba to zan yi miki abin da ya fi na ɗazu." Daga haka ya sa ya fita. Kallo ta bi shi da shi, dan kan a yanzu mugun tsoron shi take ji. Ta ce, "Mugu kawai, Allah ya isa, Allah ne saka min." Cikin matuƙar ciwon jiki ta miƙe da ƙyar, ta zo da riganta ta bar bedroom ɗin nashi. Shiga nata ta yi ta hau kan bed. Blanket ta ja ta rufe jikinta saboda wani irin sanyi da ya fara addabanta. Masifaffiyar zogin da nonon ɗinta ke yi mata da lips ɗinta da su har sun kumbura. Ko Don ya dawo, ganin bata bedroom ɗin ya sa shi girgiza kai. A fili ya ce, "Da kin bari na dawo na same ki, mara kunyan ƙarya." Misalin 9 AM Hajiya Saratu ta shiga cikin bedroom ɗin Siyama. Ganin ta a lulluɓe ya sa ta saurin ƙarasawa. Cikin farin ciki ta ce, "Masha Allah Siyama, komai ya yi daidai. Ai tun da na ga baki fito ba na san komai ya faru. Ina fatan dai kin samu kin gasa jikinki." Ganin bata ce mata komai ba sai ma haɗa fuska da ta yi ya sa Hajiya Saratu yin murmushi ta sake cewa, "Ayya Siyama, dole ki yi haƙuri, za ki ji sauƙi. Kin ji? Bari na bar ki ki huta. Allah ya inganta." Wata irin harara Siyama ta bi ta da shi. Misalin 10 AM Don ya fito cikin shirin tafiya. Ganin Hajiya Saratu a falo ya sa shi nufar gurinta. Gaida ta yayi sannan ya ce, "To Umma, ni zan tafi, ga wannan ko za ku buƙaci wani abu." Cikin rawar jiki ta amsa rafar 'yan dubu-dubu ta ya miƙa mata. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya tsare, amma ka yi sallama da matarka kuwa? Gashi ma bata da lafiya." Cikin rashin son yin magana ya ce, "Zan shiga yanzu." Daga haka ya yi gaba, kai tsaye ya shiga bedroom ɗin nata. Zaune take a tsakiyar gado, ta jingina kanta jikin gadon. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai. Kuɗi ya ciro ya ajiye mata saman bed ɗin sannan ya ce, "Ni zan tafi, zan bar security huɗu saboda na kuna buƙatar tsaro." Daga haka ya juya ya fita. Kallo Siyama ta bi shi da shi haɗe da rinza idonta. Cikin baƙin ciki ta ce, "Wato ba zai yi min sannu ba, amma na san saboda ni ce na kai kaina. Don na yi alƙawarin sai ka nemi da kanka kana zub da hawaye, amma na ƙi baka kaina. Ni kaɗai ce matarka, dole ka dawo gare ni, Don." Cikin muryar shi mai taushi Don ya shiga cikin falo. Cikin girmamawa ya gaida su Daddy, sannan suka gaisa da Ashraf. Zama ya yi kusa da Ashraf. Cikin farin ciki Daddy ya ce, "Don, ina ga za a yi hidimar bikin ku kawai Kausar ta tare tunda ta kusa kammalawa, kuma sun yi magana da mahaifiyarta akan yanayin kayan da take buƙata. To ta ce duk waɗanda kaga sun yi maka Amma Don, wayannan kayan da ka jidowa Kausar sun yi yawa, ina ga a rage wasu a ƙara wa Siyama tunda nata ba su kai wa'innan ba. Ɗago kai Don ya yi saboda yadda ya ji maganar Daddy. Kallon hanyar bedroom ɗin Kausar ya yi, sannan ya ce, "A'a Daddy, ba za a yi haka ba. Laifin Siyama ku ne kuka haɗa shi, wannan kuma ni ne na haɗa shi. Kaga babu maganar rashin adalci. Sannan maganar hidimar bikin, ina ga idan an kammala komai na cikin gidan, nan da one week kawai a kawo ta, ba sai an yi wata bidi'a ba, tunda ni ma a yanzu ba wani lokaci gare ni ba." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Haka ne, amma za mu yi taro ko da walima ce a yi saboda tabbatar wa 'yan uwa auren auta." Jinjina kai Don ya ce, sannan ya ce, "Haka ne Momi, idan kuma kuna buƙatar wani abu, don Allah sanar da ni." Murmushi Daddy ya ce, "Haba my son, kana nufin akan hidimar bikinka sai na nemi wani abu daga wurinka? Allah ya sauwaƙe, me amfanin dukiyata?" Shiru Don ya yi don ya san duk abin da zai ce Daddy ba yarda zai yi ba. Shiru na wani lokaci sannan Don ya ce, "Daddy, zuwa anjima zan tafi saboda zan je na yi wani aiki na gaggawa, sannan zan tantance ma'aikatan da zan sa a wancan hidimar gidan." Jinjina kai Daddy ya yi sannan ya ce, "Allah kai ka lafiya son, amma don Allah kar ka ce za ka bar Siyama a wancan gidan, ka maida ta can ka haɗa kan matanka ana kammala komai na can ɗin, kaji?" Shiru Don ya yi, amma bai ji daɗin hakan ba, amma babu yadda zai. Jinjina kai ya yi alamar hakan za a yi. Amsar wayan Ashirin ya yi cikin hikima ya ɗauki lamban Kausar. Tashi Don ya yi ya ce, "Daddy, bari na shiga cikin, zuwa anjima zan wuce." Murmushi ya yi shi da Momi. Shi kuma Ashirin cewa ya yi, "Haba brother, kai dai ka ce za ka shiga ganin matarka." Wani irin kallo ya yi ma Ashirin. Cikin murmushi Daddy ya ce, "Eh, ai gara shi, kai fa goron banza kawai, ai na kusa zuwa kanka, gara ma ka fitar da matar aure tun kafin na fitar maka." Jin haka ya sa Ashirif tashi ya fita, dan ya san idan suka fara ba daɗi zai ji ba. Don na shiga bedroom ɗin Ashirif ya danna kiran Kausar cikin sakan ɗaya saboda ita tana da lambar shi. Cikin lallausan murya ta ce, "Assalamu alaikum my sweetie, barka da safiya." Shiru ya yi na ɗan lokaci, zuwa can ya ce, "Baki san na shigo ba ne? Ki kawo min breakfast ina cikin bedroom ɗin Ashirif." Kafin ta ce wani abu ya kashe kiran. Bin wayar ta yi da kallo ta ce, "Ban san lokacin da za ka rage wannan miskilancin ba, kenan baka ci abincin amarya ba?" Fitowa ta yi ta nufi kicin. Abu mai sauƙi ta yi mai, babu jimawa ta gama. Cikin matuƙar jin kunyar shi ta shiga cikin bedroom ɗin. Zaune yake a kan sofa, gaban shi ta ajiye abincin cikin girmamawa. Kallonta ya yi sama da ƙasa. "Baki bar kukan ba ko?" Girgiza kai ta yi alamar ta bari. Shiru ya yi bai sake cewa komai ba. Cikin sanyin jiki ta zauna tana fuskantar shi. Bashi breakfast ɗin ta yi ta shiga yi har ya gama, sai da ya sa ta ita ma ta ci sosai sannan ya bar ta. Ta maida kayan kicin. Bayan ta dawo shiru babu mai magana. Bayan ta dawo shiru babu mai magana, sannan ta miƙe. Kuɗi ya ajiye mata sannan ya ce, "Zan tafi, sai kin ji sakamakon bincike na." Daga haka ya fita. Sallama ya musu Momi, Daddy kuma sai ta raka shi, sai kira shi a waya saboda ya riga ya fita. Cikin sanyin jiki Kausar ta fito har bakin mota ta raka shi sannan ta koma. Zaune Don yake cikin mota, amma tunanin abubuwa da yawa yake ta yi. Kai tsaye ofis ya wuce. Ana yin parking ya fito. Ganin yadda security ke korar wani yaro ya sa Don tsayawa. Cikin tamke fuska ya ce, "Me haka? Ku bar shi." Ɗaya daga cikin security ya ce, "Wallahi ranka ya daɗe, wannan yaron ya cika naci, tun jiya ya dame mu, wai shi kai yake son gani." Cikin ba da umarni ya ce, "Ku bar shi, ku shiga da shi ciki, zuwa anjima zan gan shi." Cikin masifa Hajji Aisha ta ce, "Wallahi Alhaji Sambo baka isa ba, ɗan nawa shi kaɗai za ka ɗauka ka kai ma mahaifiyarka, kuma ma akuya ne, Wallahi ba zan yarda ba sai ka nemo min ɗana Abdulkarim. Cikin tsawa Alhaji Sambo ya ce, "Amma dai kin san Abdulkarim ɗana ne ko? Kuma na fi ki iko da shi, to babu wanda ya isa ya hana ni kai shi inda na ga dama. Idan kina son nuna isa a kan ɗa, to sai dai ki nemo Afan, shine wanda zaki nuna min iko a kan shi, amma ba Abdulkarim ba." Cikin tsawa ta ce, "To ai shi ma Abdulkarim ɗin ba ɗa." Sai dai ta yi shiru. Saurin rufe bakinta ta yi. Cikin sauri ya juyo ya ce, "Me yake son cewa?" Gaba ta yi ta shige cikin bedroom ɗinta. Ƙofa ya ce, "Ki tsaya ki maimaita mana, sha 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 kawai." To fa tuɓutar baki Hajiya za ta yi kenan. To akwai dai ayan tambaya kai kenan. Hanyar ɗan nan ɗan shi ne kuwa? To ai shi kenan, za mu dai gani. Hajiya Aisha tana shiga cikin bedroom ɗinta, ta zauna bakin bed. Kallon face ɗin Alhaji Ismail ta yi cikin damuwa ta ce, "Ka tafi ka bar ni da kwantaccen ciki, cikin Abdulkarim, amma saboda ƙin gaskiya na halatta wa Alhaji Sambo shi a matsayin nashi. Gashi zai raba ni da shi bayan ya sa na rabu da yayan shi, sannan duk ya kwashe min dukiyata sai ƙalilan daga ciki. Inna lillahi. Ta yaya zan fiddo da gaskiya akan Abdulkarim ba ɗan Alhaji Sambo ba ne, Alhaji Ismail Kwangila ne?" Tsayin lokaci Hajiya Aisha tana neman mafita amma ta kasa samu. Cikin matuƙar tamke fuska Don ya ce, "Ku fita maza ku ɗauko min Amira." Cikin sauri suka fita. Kallon saurayin ya ce, "Ku kawo min yaron nan nan." Fita suka yi, babu jimawa suka shigo da shi. Kallon shi ya yi sannan ya ci gaba da rubutu. Tsayin lokaci wani daga cikin ma'aikatan ya shigo ya ce, "Oga, ga wayannan almajiran sun iso." Jinjina kai ya yi sannan ya fiddo wallet ɗin shi duka, ya ciro key ɗin ciki ya miƙa mishi. Aje katin shi ya saman teburi ya shiga kallon wannan abin da Amina ta bashi. Na nan dai a takarda. Idanu Abdulkarim suka kai kan wannan katin. Ganin sunan da ke jiki ya sa Abdulkarim sake maimaitawa, Afan Ismail Kwangila. Alhamdulillah, Allah ya kawo ni gurin ɗan uwana yau. Gaskiya, yau gaskiya Daddy ka yi kuskure. Dama na yi niyyar sanar da Don ƙudurinku, sai gashi ashe Don shine brother na. Gaskiya Daddy, ba zan yi maka biyayya ba akan wannan. Zan taya ɗan uwana yaƙi. Zan shiga gidan nan kamar yadda ka sani Daddy, amma kare shi zan yi, ba cutar da shi ba. Duk da kake mahaifina, ba zan goyi bayan cuta ba. Kuma ma ga brother na, ina ba zan. Maganar Don ya sa Abdulkarim dakata zancen nashi na zuci. "Me sunanka?" Abdulkarim Ismail. Cikin sauri ya dube shi saboda jin sunan mahaifin shi, sai kuma ya ci gaba da cewa, "Lafiya kake son gani na tun jiya? Ga ka yaro dan na san ba za ka wuce shekara 15 ba. Me matsalar ka, Abdulkarim?" Kuka Abdulkarim ya sake sosai har da yin kamar zai shiɗe. Tuni ya ba ma Don tausayi tun kafin ya ce mai komai. Cikin kuka Abdulkarim ya ce, "Brother, don Allah ka taimake ni. Yan fashi sun kashe iyayena kuma ban san kowa ba a ƙasar nan. Ban san inda danginsu suke ba. Dama ni kaɗai ne gare su. Don Allah brother, na daɗe ina zuwa nan ina ganin yadda kake taimakon jama'a. Don Allah brother." Sake fashewa ya yi da kuka. Tabbas Don ya tausaya wa Abdulkarim sosai, musamman ya tuno da mahaifin shi, yadda 'yan fashi suka kashe shi. Tuni ya ji damuwar shi ya dawo sabuwa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Abdulkarim, ka yi haƙuri, kaji za ka zauna tare da ni, amma zan yi binciken lamarin naka." Irin wani daga cikin ma'aikatan shi ya ce, "Wannan ƙanina na Abdul, ka je da shi a bashi duk abin da yake buƙata kafin na tashi safiya." Ana tafiya da Abdulkarim, Don ya koma ya zauna, dafa kan shi yayi cikin damuwa. Sun jefa rayuwar ƙaramin yaro cikin garari. Ni ma haka Mommy. Na so na yi amma Daddy ya hana faruwar hakan. Wannan kenan. Shi ko Abdulkarim binciken da Don ya ce zai yi shine ya ɗaga hankalin shi. Har ofis ɗin Don aka kai Amira, ciki har da Amina, don ita ma yana buƙatar sanin wasu abubuwa game da ita. Ganin Inda aka kawo Amira ya sa ta sakin ajiyar zuciya, dan sai da gabanta ya muguwar faɗuwa, amma ganin Don ya sa ta jin cewa za ta iya jure komai. To yi kenan, duka duka ɗan Bello ne ma a nan zan dakata. Na gode sosai, haɗuwa na gaba wani mu je yadda za ta kasance. Na gode.